A nan babban birnin Tawa, inda 'yan ta'adda suka kawo hari wato a Aéroport. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tara albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul ithnaini, yau landi ce, Litinin kenan, 20 daidai ga wata na ainihin wato tara na musulunci, Ramadan, hijira 1447, ya yi daidai da 9 ga wata na uku, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci hakika wannan bayani ne za mu yi muku dalla-dalla dangane da abin da ya faru a daren jiya 19 ga watan Ramadana, 8 ga wata na Mars, daidai ƙarfe 3 na dare a nan babban birnin Tawa, inda 'yan ta'adda suka kawo hari wato a Aéroport, hokon jirgi na nan garin Tawa. Alhamdulillah, yana da matuƙar muhimmanci da amfani a yi ma al'umma musulmi bayani, 'yan ƙasa 'yan Nijar, domin hankalinsu ya kwanta. Lokacin da safiya ta waye, mu yi ƙoƙari, Conseil Consultatif de Refondation, wakilan al'umma, muka gaggauta muka zo gidan mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Amadu, wajen ƙarfe 7 muka fita tare da su domin kai ziyara ta gani da ido akan abun da ya faru. Mai girma gwamnan jiha bai yi ƙasa a gwiwa ba, tare da FDS kinmu masu albarka, shugaban jandarmomi, shugaban folisai, shugaban eaux et forêts, shugaban douane, shugaban garde, duka muka tattara gaba ɗaya muka tai a babban hukun jirgi na garin Tawa. Kuma mun ga iri yadda aka kawo farmaki da idanunmu. To alhamdulillah, sakamakon addu'o'in nan da magabatanmu suke cewa a ci gaba da yi dare da rana, Allah maɗaukakin sarki ya mai san musu makircin su a cikin maƙogarin nasu. Gurin da suka zo da shi Allah bai cika musu ba. Tabbaci hakika an samu ɗaya daga cikin jami'an tsaronmu wanda ya ɗan ji ciwo. Mu kuma Allah ya ba da nasara ga jajirtaccen jami'an tsaro masu albarka. Allah ya ba su nasara su yi kamun fara ga waɗannan 'yan ta'adda, wasu daga cikinsu wajen ƙwaya biyar waɗanda aka kama yanzu haka suna na hannun jami'an tsaro, kuma da abubuwan da aka kama tare da su na kuɗaɗe da sarwansu, wanda insha Allahu in kuka kalli Télé Sahel za ku samu cikakken rahoto, domin an yi ɗauka, an yi komi, saboda babu abin da ake yi cikin duhu. Komi na za a yi ma al'umma bayani dalla-dalla don su san halin da ake ciki, kuma don kan maƙaryata su ruɗa ku. Kuma wakilan da ke kula da Aéroport, hakon jirgi na nan babban birnin garin Tawa, suka tabbatar muna babu inda ba mu zagaya ba, lahiya lau. Suka ce yanzu zaman da suke ma, in jirgi ya ce zai sauka, a shirye suke akan su sauke shi, babu wata matsala. Don haka al'umma musulmi, ku kwantar da hankalinku, addu'o'in nan da kuke yi ku ci gaba da yin su. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki shugabannin Nijar. Duk lokacin da aka kawo wani farmaki, Allah yana daƙilewa sakamakon imanin ku da yaƙini da in an roƙi Allah, Allah yana amsawa. Da haka Allah ya ba da nasara, an dahe su, suna nan ga hannu, kuma insha Allahu ba za su taɓa cin nasara ba, tunda muna nan tsaye tsayin daka daram. Al'ummar ƙasar Nijar, birni da ƙauye, muna yin addu'a ga ƙasarmu, kuma muna yin addu'a ga shugabanninmu, kuma muna yin addu'a ga jami'an tsaronmu FDS, birni da ƙauye, Allah ya tsare mana su, Allah ya taimake su. Kira da ake yi da babban murya shine duk lokacin da ka ga wanda baka yarda da shi ba, daga cikin su akwai wanda suke sayyawa treillis, ma'ana tenue. Ana fahimta? Eh, tenin nan kuma mafi yawa su yi sayyawa tenue na garde. Awu, ba a san da inda suka samo shi ba. To kenan ba dan ka gane su ba, wato ka kai tsammanin hukuma ce. Kenan yana da kyawu a riƙa sanya idanuwa gare su. Ko da an ga mutane bisa ga motuna suna da tenue, to a sa idanuwa, in aka tantance cewa lalle ba jami'an tsaro na ba, To sai a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaron da suke kusa gare ku domin a yi ƙoƙari a ɗauki mataki a daƙile ɓannar da aka taho da ita. Na farko kenan kiran da muke.